Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Man shakka fi harfin mimma ja'a bihi Muhammad Akwai haɗari a cikin wannan.
Eh. No?
Akwai haɗari a cikin wannan. Man shakka bi harfin mimma ja'a bihi Muhammad.
Sada shi ne.
Saboda yadda al'umma muka zama, abubuwan da ya zo da shi na shari'a, na askin suna, kamar abin da ya kama da irin Sai mutum ya ce a ai ba ma haka ba ne.
Ba aiki da shi ba.
Wasu iya maza za a yi banda mata ko abubuwa haka irin shi ma yana ciki.
Kamar ƙur'ani ake nufi. Ƙur'ani yanzu daga Baƙara har Nasi, duk wanda ya musun harafi ɗaya to ya kafirta. Kuma in magana ta to daga Annabi alaihi mashahuriya, in ya kore ta shi ma haka. Shi ma haka. Abu ɗaya ne kawai yake damun mu yanzu. Muna da gaggawa da tasarru'i da kuma da'awar karatu. Wannan ya dame mu a yanzu da rashin nutsuwa. Ka san ka duba makarantun musulunci tun daga kansu Abu Hanifa, abin da ya taho su Maliku, su Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, su Laisi ibn Sa'ad, irin su Sauri, su Auza'i, da abin da ya taho har ƙasa, ba abin da ake wa makaranta kirari da shi illa sakinatu wal waqar, nutsuwa. Duk lokacin da babu nutsuwa, karatu ba a fa'idantuwa da shi. An samu nutsuwa, komai sai an bi shi daki daki daki, an gane menene, an juya shi ciki da bai. To yanzu ma akwai yawan gaggawa da kuma wajen karatu ba a tantancewa waye ake karɓar maganarsa, waye ba a karɓar maganarsa. A ƙa'ida ta ilimi, duk wanda yi rubutu a littafi ya faɗi wa'yansu abubuwa, to sai ka fara bin tarihinsa tukunna, sira tasa. In ka duba nasabarsa, sai ka duba zamanin da aka yi shi, sai ka duba siyasar da take gudana a zamanin, sai ka duba zamantakewa a zamanin, sai ka duba tattalin arziki a zamanin. To in kai wannan, sai kuma ka koma ka duba suwaye malamansa, a gurin suwaye karatu, ingantattu ne ko ba ingantattu ba. Sannan in ka gane malamansa, to kuma sai a koma a bi shi me matsayinsa gurin malamansa, sun yadda karatun da yake ba duniya wanda suka koya masa ne, ko sun ce gaban kansa yake ba suka koya masa ba. Bayan ka gama samun malamansa kuma sai ka saurari malaman duniya na ilimi, me suka faɗa a kansa. To sannan ne za ka yi hukunci da abin da ya zo da shi. Ko yanzu da yawa mun samu da mutum ya ga abu sai ya hau kai ya zauna. Da yawa ana samun matsala ta intihali a yanzu, musamman lokacin web ɗin nan. Sai su fito da web, sai a zo duk an zo abu kawai sai a ce kaza ne. Na ga mutuwar musulmin Ingila wajen barawacin sun tashi kwantan web da aka yi na wani duk abin da aka zo da shi na hadisi a web ɗin, sai su ce wannan hadisin ƙarya ne da ifin maudu. Da su mutanen Ingila suka dinga bi a hankali, sai suka tarar Yahudawa ne, ba abin da suka sani na ilimin mustalahul hadisi. Kawai sun samu musulmi sun zama tubus, suna da ƙuya, sun raina masu ilimi. Kowa zai shiga Google, zai shiga wani abu ya karanta, ya ga wai wannan abin zai dogara da shi. Saboda haka sun mai da musulmi zama raƙumi da akala, kawai sai su ta jin su suna ta faɗar abin da suke so. To in ya je karanta wannan aka ce ba hadisi ba ne, sai ya yadda. Amma masana hadisin da suke nan gudugun gudugun a duniya ba zai je gurinsu ba. To yanzu nan sai a yi wani abu, sai a yi wani abu kuma gamu da ƙuya. Ko lokacin da muka na ɗauki ɗalibai magana akan ta haƙiƙi, yadda aka zo kan hadisi, ya ga musu fuska biyu ake yin ta haƙiƙi akan hadisi. Ɗaya fuskar shine ka ciro littafin da ya zo da hadisi, in Maliku ya rawaito sai ka fito da shi a babin mai amuwaɗa a lamba ta nawa hadisin, in Muslim ya rawaito a babin mai a juzu'i na nawa, a lambar sa nawa, duk wa'annan akwai. To akwai kuma ɗaya hanyar, ita ce tafi wahala. Idan ka samu wannan hadisin da aka yi wane ne ya rawaito shi, ka ga abin da ya faɗa.
To ko ba za ka haƙura ba, sai kai ta bin ruwayoyi daban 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 da duk aka yi a saulu tafi da ya shafi wannan hadisin. Sannan sai ka bi wannan hadisin har sai ka gano cewa wannan hadisin mutlaki ne, an bar shi haka, ko kuma muƙayyadi ne, wani hadisin ya zo ya yi ƙaidinsa, ko kuma hadisi ne wanda wani hadisin ya zo ya takhasisinsa, ko kuma wani hadisin ya zo ya shafe shi. Duk sai ka bi wannan ka gama, sannan ka tabbatar da matsayinsa. To wannan mutumin yau muƙiyaci ba sanya wannan. To shi sa da abin da ya zo mutum ya karanta a wani littafi aka ce kaza ba daidai ba ne, ko sai ya ɗora mutanensa a kai ba tare da ya bincika ba. Wannan haɗari muke ciki yanzu sosai da sosai, saboda muna ɗaukan addini kamar wasa, ba amana ba ce. Don haka ana ta samun irin nan. Ko a nan kun san ta shekara akwai Malam Usman Usman Zagi, Allah ji kansa, suna koyarwa a SS, sun sami irin wannan. Aka sami yara sun zo sun shiga makaranta, sun yi karatu har sun zo ƙarshen shekara, sun yi haya islami ta da sun karatu, karanta muktasar, sun karanta balaga, duk sun yi karatu. To akwai malamin mathematics. To a cikin yaran akwai wanda shi mathematics yake burge shi, sai ke bin malamin har gida ya masa wanke-wanke, masa hidima, ya komai, ya miƙe masa. Da nan sai ce masa, "Malam, zan musulunta." "Kai, wani za ka musulunta? Ta kai ba musulmi ce?" Shi ba musulmi ba ne. Ya ce turo su aka yi, lissafa su da S da Aliya da GET, sai gwale ya faɗi da aji kaza da kaza da kaza, duk turo mu ake mu zo mu yi wannan karatun. In an gama, in mun fita, za a dinga ba mu dama mu dinga rubuta littattafai da Larabci. Idan mun rubuta matsala 10 ta musulunci, sai mu rubuta ra daidai, sai mu saka dafi guda ɗaya. Da haka da haka za mu gurɓata addina. To wannan shine haɗarin da masu yin karatu yanzu ba sa lura da shi. To shi yasa ake da haɗari da abu ya zo sai mutum ce wannan ba addini ba ne, ba kuma duba yi ba. Wani abin da ya kan shi a nan shi kenan, bai zai ya bi sauran ruwayan ya ga inda ko aka cire wannan ko wani abu ba. Yanzu kamar misali a ce wanda ya taɓa al'aurarsa in yi alwala alwalarsa ta warware, har wannan ba magana ba ce. Ai kaga ran da Annabi sai shiga Madina aka yi masa wannan tambayar, ce wanda ya taɓa al'aurarsa da hannunsa, ce bid'atun minka. Amma da ya tafi Haibara bayan shekara 5 sai ya ce wanda ya taɓa al'aurarsa al'aurarsa ta warware. To me yasa ba za ka duba wancan ba? Wannan ya shafa wannan. Shi na Allah kiyaye mu. Shi yasa Yahuda sun samu dama yanzu za su yi ta ɓata sha'anin addini, saboda wanda suke jagorancin shi'a sun ɗauki abin kamar wasa. Ba a tsaya tsayin daka a zage dantse, duk wanda izo da wani wasa a zama humatul Islam a maganta shi, a tsare abin da yake kaiwa daidai ba, a ta bincika abubuwa iri-iri. Akwai wanda ya dinga, wata mace da ta dinga magana, ita ta haura shekara 40, yan uwanta iyayenta sun hana ta ta aure kaza kaza, a cikin tsarin musulunci na akwai zalunci, tana neman taimakon duniya. Ita ma da suka bincika sai suka tara wani Bayahudi ne, namiji ne, kana te ne dan bata sunan musulunci kurum. Kuma dai yan kiɗan ka na jiwo a cikin musulmi, kowa da ya gani sai hauka ya zauna, sai a dinga bata irin wani musulunci, malamai sun zo da uwa mai tsauri, sun takura yara, sun yi kaza kaza. Kawai an same mu ciki tabus. Abu ɗaya ne kawai, wannan addinin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wallahi da gaske ne kuma gaskiya yi alaihi salam. Ko musulmi su tsaya su kyautata su gyara, ko su shiru, gobe Allah subhanahu wa ta'ala ya tambayi kowa akan amana. Wanda kuma shi ba musulmin ba ne, ko kuma munafiki ne, ko zindiki ne, ko ya karɓo kuɗi a wani guri yana so ya ɓata wannan addinin, to abinsa ɗaya ne. Yadda ka san ka hura wuta gadan-gadan, ka ɗebo galan-galan na fetur ka ce za ka kashe, haka zai. In dai wannan addini sai ya murƙushe shi, kuma sai ya ci gaba, shi kuma sai ya kare, sai ya kare. Wato wannan addinin a kiyaye shi. Ko shugaban Amerika, wata lakca da ne a gidan bawan gidan malami na Kano wata ran da daddare, ce wannan shugaban Amerika Trump, bannasa da ya zo da ita ba karama ba ce. Duk abin da zai wa musulunci sai ya duba daga tushe yake ciro shi. Shi yake cewa da Isra'ila, Su ɗauke headquarters daga Tel Aviv su da ita Kudus don haramta musulmi ita ilawmul qiyamati. Tun Allah ya yarda sai mun ga bayanka, kuma sai Allah ya maganin ka. Yau da zan taho nan an kai shi criminal court, shi kaɗai aka fara waƙa shugabannin Amerika gaba ɗaya. In dai musulunci ne, wala kowa ya shiga gabansa sai ya maganinsa, in dai Allah ne. Ai da gaskiya ai ko wannan annabi da kuma ya isar da saƙon da gaskiya alayhi salam. Wanda da yake son kansa da arziki ya rabu da wannan addinin ya wuce lafiya, in ko ya ki shi ba zai gama lafiya ba. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alheri.
13.